Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 11 na marubuciya na Namira, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Jingina ya da bangon ɗakin yana dafe kansa, gabaki ɗaya ji ya duniya ta yi mishi zafi. Juyawa ya fita, zaune tadda ta kan kujera. Sai kuka take kamar ranta zai fita. Hannayensa zuba cikin aljihun wandonsa, ya ƙaraso gabanta. Tsugunawa ya ɗago fuskarta. Cikin sanyin murya ya ce, "Isha." Kallonsa ta da idanuwanta da suka sauya kala zuwa ja. Bata ce komai ba, ta ci gaba da kukanta. Cikin sanya rarrashi ta ce, "Yanzu ki faɗa min, kina so na?" Da sauri ta ɗago ta kalle, sai kuma ta janye idanuwanta da kan fuskarsa. Ta miƙe tana kallon sa. Ta ce, "A baya dai na so ka ya Khalil. Na ji kamar ba zan iya rayuwa idan babu kai ba. Na yi mararin kasancewa matarka kamar yadda ka kwaɗaita min." Numfasawa ta yi sannan ta ci gaba da faɗa, "Amma yanzu na haƙura da kai. Na barka ka yi rayuwar daɗi da matarka da ka aura, ni ma ina fatan na samu wanda zai so ni. So har na ƙarshen rayuwa." Ta ƙara shi magana tana goge hawayen fuskarta. Miƙewa tsaye yana kallon ta, zuciyarsa fal tausayinta. Can kuma sai ya ce, "Maisha, na san na yi kuskure, amma dan Allah kar ki ɗauki hakan matsayin makamin da zaki cutar da rayuwata. Har yau har gobe ina son ki kuma ina da burin auren ki. Ƙaddara ce ta raba mu, amma na yi miki alƙawarin wannan karan ba zan taɓa bari ta raba mu ba. Ai kuwa kayi kaɗan kuma kayi ƙarya, domin ƙaddara ta riga da ta gifta tsakaninku. Babu kai babu ita har abada, matuƙar ina numfashi. Wallahi Khalil, ba zan bari ka zauna da ita ba. Ko a baya ina faɗa maka, balle kuma yanzu da ka riga da kai aure." Hankali tashi yake kallon Momi. Ba shi kaɗai ba, har da Maisha wacce ta zama kamar hoto a wajen. Kenan har wannan lokacin Momi bata daina tsanarta ba. Har yanzu tana nan akan bakarta. Hankali tashi yake kallon Momi. Ba shi kaɗai ba, har da Maisha wacce ta zama kamar hoto. Kenan wannan lokacin Momi bata daina tsanarta ba. Har yanzu tana nan akan bakanta na bata son ta. A baya ta saba da cin zarafin Momi a gare ta tun bata san tsanarta take ba, har ta girman da ta fahimci komai. Amma tsananin son da ƙaunar da take wa ya Khalil ya sanya bata iya fushi mai tsayi na shi, ko da yaushe tana hanyar zuwa inda yake. Bakinsa na rawa ya ƙarasa wajen Momi yana kallon ta ya ce, "Haba Momi, na ɗauka mun shige wannan level ɗin, me ya haka please? Menene aibinta da kika tsane ta har haka? Ya kamata a ce ko don saboda ni kin daina mata irin waɗannan abubuwan. Yanzu fa ba da ba ne, Maisha ta girma ta san kanta. Za ta fahimci duk abin da kike mata, don Allah Momi ki daina." Juyawa ya da niyyar yi wa Maisha magana, sai dai ko inuwar ta babu. Tun sanda ya bar gabanta ta fice daga falon. Dafe kansa ya bi bayanta. Sai ya same ta jikin korido tana goge hawayen fuskar ta gudun kada Janaral ya gani. Rungume ta ta baya, hakan ya sa ta sake fashewa da wani sabon kukan na takaici. Jan hannunta ya bai ce mata komai bai buɗe wata ƙofa suka shiga. Kai tsaye kuma waje suka fito. Motarsa ya buɗe ya zura ta ciki, sannan shi ma ya shiga ya wa motar ki suka bar gidan. Kwafa Momi ta yi tana sakin labulen. Ta ce, "Da ni kake zancen wallahi." Ta shige bedroom ta ɗauki wayarta. Ringin ɗaya matar ta ɗauka. Momi ta ce, "Kina ina Hajiya?" Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Kin gani nan ina gida, lafiya?" Girgiza kai ta ce, "Gobe ki zo za ki raka ni unguwa." Oke kawai ta ce, sannan ta kashe wayar ta shiga Safa da Marwa. Daga haka sai kuma ta fita. Tura ƙofar ta yi ta shiga wani haɗaɗɗen bedroom ɗin mai kyau sosai. Zaune ta hange ta tana danna wayarta hankali kwance. Tsaki Momi ce sannan ta ƙarasa gabanta tana bincike wayar. Ɗago kanta ce tana turo baki, sai a sannan na kalle ta. Fara ce tas amma ba wata kyakkyawa ba, kana ganin ta kasan idanuwanta a buɗe suke. Ta san duniya. Zama Momi ta gefenta ta ce, "Sha sha sha. Kina nan kina dannawa baki san halin da ake ciki ba." Turo baki ta ce, "Dan Allah Momi, me zan yi? Ai ban san me ya faru ba. Kuma kin zo kina muni faɗa."
Girgiza kai ta yi ta ce, to idan ma za ki daina wannan shashancin ki daina. Idan kuma ba haka ba, nan da 'yan kwanaki za ki ji an ce mijinki ya ƙara aure. Da sauri ta miƙe zaune tana kallon Momi da manyan idanuwanta. Ta ce, Momi, kamar ya mijina? Me ya samu mijin nawa da zai yi aure kamar yaya? Ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, kamar yadda kika ji na faɗa miki. Dan Khalil na gab da ƙara aure. Miƙewa tsaye ta yi tana attachment ɗin kanta ya wargaje. Cikin tashin hankali ta ce, don Allah Momi ki daina min irin wannan wasan, haba. Ina Khalil ɗin yake? Kama hannunta Momi ta zaunar da ita sannan ta ce, bari ki ji na faɗa miki. Kin san yarinyar da yake so da can baya har na sanya ya bar ƙasar nan saboda kada ya aure ta. To yanzu da ya dawo ta zo gidan nan ɗazu da babanta, kuma Khalil ya nuna har yanzu yana son ta. Kuma yanda ya nuna ma nan gaba kaɗan zai aure ta. Ɗaura hannunta ta yi a ka cikin tashin hankali take cewa, na shiga uku Momi, wayyo Allah na. Dan Allah ki hana shi, wallahi ba zan iya zama da kishiya ba. Tsaki Momi ta ce, amma an yi shashashen yarinya. Macen kike yi wa kuka? Kishiyar da ba a yi miki da ba ma ba a yi miki ba? To ni ba zan lamunci ki yi kishi da wata ba. Bare kuma Maisha da na tsane ta tun tana ƙarama. Ki bar komai a hannuna. Daga wajen ki kawai ina so ki tubure ki nuna ke ciwon ki ya tashi. Kar ki kuskura ki bari ya gane ba ciwon gaske ba ne. Ni kuma duk sauran zan yi. Jikinta na rawa ta miƙe tsaye za ta yi waje. Momi ta ce, gidan uban wa zaki kuma? Momi, zan je na kwanta ne kafin ya dawo. Murmushi Momi ta yi sannan ita ma ta miƙe ta fice daga ɗakin. Yana gama a breakfast ya fito cikin wata jallabiya ash color. Gashinsa ya sake shi ya kwanta a gadon bayansa. Kallon ta ya ganin yadda take hawaye har lokacin. Girgiza kai ya sannan ya ƙaraso gabanta yana kallon ta. Ya ce, tashi tsaye. Girgiza mishi kai tai tana yarfe hannuwa ta ce, ba zan iya tashi ba. Wai ba da ke nake magana ba ne, ba za ki tashi ba? Kamar za ta kuka ta ce, na fa gaya maka ba zan iya tashi ba, ƙafata zafi take min sosai. Tsaki ya ja sannan ya sanya hannunsa ya ɗauke ta ya fice daga falon. Kallon sa Mahira ta yi sai kuma ta kalli likitan sai ta fashe da kuka. Haɗe ransa ya ce, za ki min shiru ko sai na bige bakinki? Ko sauraron sa bata yi ba ta ci gaba da kukanta. Tana ganin likitan ya gama da allura ta miƙe da gudu tana cikwikwiye zaki tana sakin wani irin kuka. Gabaki ɗaya sun riga da sun gama gano abin da ya sanya ta kuka. Hakan ya sanya zaki ya ce, ki daina wannan abin. Ko ranki ya ɓaci. Sake zagaye hannayenta ta jikin ta ce, don Allah kar a yi min allura. Wallahi na ji sauƙi. Babu zafin da ƙafar take min. Cikin sanyi ya riƙe ta domin ya ga abin da fa take da gaske take yi. Ya ce, ke babu zafi. Kallonsa ta ƙara yi ya gyaɗa mata kai ya ce, babu zafi. Idan kuma ba haka ba tashi ki miƙe ki yi tafiya tunda kin ce ba inda yake miki ciwo. Miƙewa ta yi ai kuwa sai ta kasa miƙewa ta ƙara sa kuka. Riƙo ta ya da rarrashi ya ce, to shikenan, gaya min me ke damun ki. Cikin sanyin murya ta ce, ƙafata ce ke ciwo sai kuma kaina. Ga ƙirjina yana min zafi sosai. Kuma maganar ce ta tsaya sakamakon allurar ta ja an tsira mata. Da sauri ta sake shigewa jikinsa tana sakar mishi cizo. Murmushi kawai ya sannan ya ajiye sirinjin yana shafa bayanta. To ya isa haka ai, sai ki daina kuka. Ai kamar yana sake tirata haka ta ci gaba da kuka. Wai ba za ki yi shirin ba ne? To me kike so a siya miki? Ice cream ko chocolate? Cikin shekar kukan ta ce, ni a'a bana so, ka maida ni gurin baba, bana son nan. Shafa kanta ya bai ce komai ba, yana jin har ta fara sauke numfashi a jikinsa. Alamun bacci ya ɗauke ta. Cikin nutsuwa likitan ya sake mishi bayani. Yallaɓai, yarinyar nan tana ɗauke da cutar asma. Sannan kuma yanayin da ke sawa ta shiga cikin ciwon ƙafa jininta AS ne. Babban matsalar kuma ita ce tana da ciwon zuciya wanda yake gab da kaiwa matakin ƙarshe. Da sauri zaki ya kalle ta sai kuma ya kalli Mahira wacce take runguma a jikinsa. Allah mai iko, wannan ƙaramar yarinyar da ciwon zuciya, abun akwai tausayi. Sai a sannan maganganun aljanin jikinta suka dawo kansa.
Kenan idan da gaske suke, ita ɗin bata da kowa kenan. Amma kuma ai a wajen ɗan uwanta ya siye ta. Maganar likitan ce ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Ya ce, yallaɓai, akwai buƙatar a dinga kulawa da ita, da abin da za ta ci da wanda za ta sha. Sannan kuma kada a dinga yawan ɓata mata rai. Dan hakan zai iya haifar da matsala. Duk wannan maganar da ya faɗe ta, ya faɗe ta ne da harshen Larabci. Gyaɗa kai Zaki ya sannan suka yi sallama ya fito daga asibitin. Kai tsaye kuma gida ya nufa da ita. Ɓangaren Maisha kuwa, hannunsa riƙe cikin nata yake cewa, dan Allah ki yi haƙuri. Idan Allah ya kai mu gobe zan zo. Ki cire komai daga ranki, kar ki bari wani abun ya samu lafiyarki. Gyaɗa mishi kai kawai ta yi sannan ta sauka daga motar ta shige gida. Sai da ya daina hango ta sannan ya juya ya bar gidan, zuciyarsa har sannan cike take da ɓacin rai. Ko da wasa bai taɓa zaton abin zai zama haka ba. Da ba zai taɓa barin Maisha ba a wannan lokacin. Kallon ta Faruk ya ta ƙaraso gabansa tana shirin shige shi. Ya ce, Maisha. Yanda ya faɗi sunan nata ne ta gane kamar wani abin yana damunsa. Hakan ya sa ta da ta tsaya amma bata ce komai ba. Miƙewa tsaye yana kallon ta ya ce, uban waye wancan ya kawo ki gida? Shiru Maisha ta masa dan idan ranta yana ɓace to ba ta iya magana. Sosai shirin nata ya tunzura Faruk, hakan ya sa cikin ɓacin rai ya ce, ke dan ubanki ne kike ni nake miki magana kina ji na? Wani kallo ta masa sai kuma ta haye sama da sauri ba tare da ta bashi amsa ba. Kwafa Faruk ya yi ya tsaya na wasu 'yan mintuna sai kuma ya bi bayanta. Kwance tarar da ita sai riska kuka take kamar wacce aka ce wa mami ko General ya mutu. Cikin bacin rai Faruk ya ce, bari na sanar da ke wani abu. Duk ranar da na sake ganin ki da wannan guy ɗin, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Sai na ɓata miki rai fiye da tunaninki. Ki dinga kula ɗan iskan yaro saboda kina son jawo mana abun magana ko? A fusace ta miƙe tana kallon sa cike da tsiwa take cewa, wallahi sai na kula shi, babu ruwanka da wanda zan kula da kuma wanda ba zan kula ba. Abin da nake so shine wanda zan yi, ba wanda kai ka zaɓa min ba, tunda kai ba ubana ba ne. Na yi maka biyayya baya wacce hakan ya jefa ni cikin wani hali har yanzu kuma ban fita daga cikinsa ba. Saboda haka wannan karan ba zan ji maganar ka ba, in dai akan Khalil ne. Ta shige banɗaki tana buga ƙofar da ƙarfi. Kwafa ya sannan ya juya shi ma ya fita daga ɗakin yana buga ƙofar. Jingina ce da ƙofar banɗakin ta fashe da wani sabon kukan. Ina ma bata bi fada ba, ina ma ta yi zamanta a gida, wataƙila da bata ga wannan abin da zai tayar mata da hankali ba. Ina ma a ce mafarki take wanda za ta farka nan ba da daɗewa ba. Ganin lokaci na tafiya ya sa ta ɗoro alwala ta fito ta yi sallah sannan ta kwanta kan gado. Ko za ta samu sauƙin abin da take ji yana mata yawo a jiki. Da mamaki Zaki yake kallon tarin motocin da suka yi fakin a harabar gidan. Taɓe bakin sa sai kuma ya ɗauko Mayara wacce har sannan take bacci. Ya shiga takawa da ita. Tiris ya san da ya shiga falon saboda idanuwa biyu da suka yi da Damash wanda yake zaune kan kujera shi da tawagarsa a gefe. Yana ganin ya shigo ya miƙe tsaye. Kana ganin fuskarsa ƙasar ransa a ɓace yake. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya sauke masa lafiyayyen mari a fuska. Ji kake tas. Rasa idanuwansa ya lokaci ɗaya jijiyoyin kansa suka tashi. Kusan minti 2 kafin ya buɗe idanuwansa yana kallon Damash wanda yake tsaye gabansa. Da sauri Mayara wacce ya karan marin ya sa ta fashe da kuka. Tana rungume shi ta ce, Fafina. Shi ma riƙe ta a jikinsa yana kallon Damash. Da sauri Taji ya zo ya riƙe hannunsa yana girgiza masa kai alamun kar ya ce komai. Furzar da zazzafan numfashi ya sannan ya ɗauke kansa. Ganin ba shi da niyyar masa magana Damash ya ce, watan har kai kana ji da isar da kake aikata abin da kai niyya. Wane ne kai ɗin? Watan ni za ka riƙa raina hankali, ina maka magana akan ka kawo min yarinya amma ka mayar da ni dan iska ko? Wato kawo ta ne ba za ka yi ba. Da sauri Mayara ta sake shigewa jikin Zaki tana rufe fuskarta dan ba ƙaramin tsorata ta yi da Damash ba. Ganin Hassan nan bai ce komai ba da kuma ba shi da niyyar yin magana ya sa Damash ya sanya hannunsa Yana ƙoƙarin fusge Mahira daga hannunsa. To masu sauraro, a nan zan dakata.